أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعم.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
In an tuna dai muna cikin wannan sura wadda ake sananta da suratul anbiya, wato suran annaba, inda Allah subhanahu wata'ala ya fara mana cikin ta da tauhidi, sannan ya kawo kisoshin annabawa guda 10, inda aka yi magana Annabi Musa alaihi salam, kuma yanzu muna cikin magana Annabi Ibrahim alaihi salam, inda ya zo yana kafa wa mutanensa hujja tabbatar da cewa Allah shi ne abin bauta mawa, kuma shi kaɗai ake bauta mawa, kuma duk wani abin da ake bauta mawa wanda ba Allah ba, wannan abin bai da amfani. Dan da yana da amfani ko yana cuta ko da yin wani abu, to da sadda ya nufi daddatse su da sun iya gudu ko da in sun iya ceton kansu. A ya fa musu hujja da cewa suka ce wa ya aikata haka ga wa'annan gumaka nasu? Ya ce a'a, babban su shine ya aikata wannan. Suka tsaya suka ce a tambaye shi in suna magana mana, kuma ba su iya magana. Suka ce mai kai kanka ka san ba su magana, kuma sannan ka ce a tambaye su. Sannan ne ya samu damar cewa ta za a bauta ma abin da bai magana, bai cutarwa, bai amfani. To shi ne daga baya dai suka yanke shawara cewa su kona shi. To gajiya an ji inda suka yi ƙoƙari suka tattara gudunmuwa mai ƙarfi, aka yi kuwa kowa ya kawo gudunmuwa. Ta wasu suka riƙa nuzuri, ma'ana suna alkawari in abu kaza ya faru su ma za su kawo gudunmuwarsu wadda za a yi wannan aiki na kona Annabi Ibrahim alaihi salam dan a taimaka ma gudunmuwa, kuma dan a taimaka ma gumaka. To aka ce sun yi rasa yadda za su sa shi cikin waje, shedan ya zo ya koya masu dubara, ya ce ga yadda ya kamata su sa shi cikin wutan. To bayan haka dai suka jefa shi ciki, shine Allah subhanahu wata'ala bayan an jefa shi sai ya umarci wutai ya ba ta wani umarni na musamman ita wutar na cewa kada ta kona Annabi Ibrahim alaihi salam. Shine inda za mu tashi yanzu, inda Allah ke cewa bayan sun jefa shi, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ya ce kulna, Allah subhanahu wata'ala ya ce muka faɗa muka ce ya naru, ya ke wannan wuta wadda aka jefa masoyin a cikinki, kuni barda, ya zama mai sanyi wa salama, kuma sanyin ya zama mai aminci ala Ibrahim, a bisa Annabi Ibrahim. Alam ta harike min ba ta kona komai daga cikinsa ba, sai igiyar da aka ɗaɗɗaure shi nan ya samu igiyar da aka ɗaɗɗaure shi.
غير ساكن.
Jiya an yi bayani sun kama shi, sun ɗaura hannuwan shi, sun gama da wuyan shi, sun gama da ƙafafun shi, sun kuɗin da ne suka jefa. To igiyar sai ta cinye, wata sai ta cinye igiyar kawai, igiyar da aka ɗaure to ita ta cinye, amma shi Ibrahim ba ta taɓa shi ba. Wa za a bata rarraba sai Ita wutar ya tafi.
وبقيت إضاءتها.
Haskenta yana ci, ga wuta na ci gal gal, tana ci sosai kamar yadda ake gadan gadan, amma kuma bata yi tasiri ga Annabi Ibrahim ba.
وبقوله وسلاما.
Da ya ce wa salaman, kulna ya na rukuni bardan wa salaman.
سلم من الموت.
Sai ya kuɓuta daga mutuwa da sanyinta.
ببردها.
Dan aka ce da aka ce kula na ya naru, muka ce ya ke wannan wuta, kuni barda, ki zan mai sanyi. A Allah aka ce baicin da ya ce ya naru, ya ke wannan wuta, to da ce aka yi ya naru kawai da ba ainihin ita ba, to da dutin duniya ta yi wannan sanyi. To da aka ce mu kuni barda, ki zan mai sanyi, to da ta zan mai sanyin, da ba a ce wa salaman ba, to da sai sanyin ya cuta ma na Ibrahim.
نعم.
Da shi kanshi sanyin sai ya yawa.
نعم.
To sai aka ce kuni barda, ki zan mai sanyi. To kuma bayan sanyin sai aka ce kuma sanyin lafiyayye, ba sanyi mai cutarwa ba.
نعم.
Dan in sanyi yawa to sai zama cutarwa. Wa salama, sanyi kuma mai zama lafiya lafiyayye kuma ke tabbata ala Ibrahim, a bisa Annabi Ibrahim. Wasu ma shi yasa za ka ga wanda suka fito daga cikin tsatsan Annabi Ibrahim din, jikokinsa, sai ka ga wasu na ganin kamar wuta ba ta tasiri a kansu.
نعم. وأراد
Sai ka dan duba inda ya ce kuni bardan wa salaman nan.
نعم.
Ai abridi, Ubangiji Allah ce ke wannan wuta ki sanyi,
بردا غير بارد.
kuma wani irin sanyi wanda ba mai cutarwa ba.
ورد أنه لما ألقي
Ya zo lokacin shi Annabi Ibrahim, lokacin da aka jefa shi,
أخذت الملائكة بربعيه.
sai mala'iku suka kama gaba aini da damutsan shi, mana aka kama shi, aka suka carwa da shi, suka kama shi,
فأقعدوه على الأرض.
suka zaunar da shi ƙasa.
فإذا عين ماء عذب.
Sai gashi cikin wutan nan bayan an sanya shi, tun kafin ya zo cikin wutan, ashe an mai tanadi, kamar dai bako zai zo wuri, to sai a tanadar mai abubuwan buƙata kafin ya zo. Tun kafin ya shigo cikin wutan, Allah ya tanadar mai abubuwan da za su ɗebe mai kewa cikin wutan. An tanadar mai kayan ci da kayan sha da kayan shihida, an tanadar mai, yana zuwa kawai sai ta dasa. Yana zuwa sai ya samu idaniyar ruwa mai daɗi.
وورد أحمر.
Da wardi wanda yake ja.
ونرجس.
Da turaren narjasu.
وأراها جبريل بقميص.
Wa atahu. Wa atahu.
نعم.
Wa atahu Jibril.
نعم.
Jibril ya zo mashi kuma.
نعم، بقميص
Ikamis da wata irin riga.
من حرير الجنة.
Daga tufa, daga haririn aljanna. Ita riga ma ta musamman ce, ta wani iyali na hariri na aljanna. Aka ɗauko riguna cikin rigunan aljanna aka kawo mashi ya sanya. Ita wannan rigai an ce ta daɗe ‘ya'yansa na gadon ta. In wanda duk yake babban ɗa wanda ya gaji Annabi Ibrahim, to wannan rigai tana zama wajensa. An ba da labari lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya nufi zai ta wannan, lokacin da ‘yan uwansa suka biɗe shi wajen mahaifinsa, suka ce ya ba su shi su ta kiwo. Qalu ya abana ma laka la tamanna ala yusufa wa inna lahu lanasihuna. Arsilhu ma'ana gadan yarta'i wa yal'ab wa inna lahu lahafizuna. To sai ne ya ce su ba ku bani shi mu ta kiwo. To aka yi dai abin da aka yi, kowa san dai irin yadda suka lallashi babansu ya ba su. Lokacin da shi Annabi Yakubu wannan riga tana hannunsa, wannan riga da aka kama na Ibrahim daga aljanna. Shi Annabi Yakubu dan Ishaq ne, shi kuma Ishaq dan Annabi Ibrahim ne. Rigar ta zauna wajen Annabi Ishaq, daga baya ta dawo hannun Annabi Yakuba. To shi Annabi Yakubu sai sa ma Annabi Yusuf wannan riga saboda hirzi da tsari, tunda za a yi bai san yadda za a yi ba. To alhali ko an ce wani lokaci an ce naɗe ta yi kamar la ya rataya masa. Da su ɗan uwansa suka saka shi cikin wannan rijiya, sai Jibril ya zo ɗauko wannan riga ya warware ta sanya ma Annabi Yusuf. Wannan riga dai ta zauna da Annabi Yusuf a wannan magana, a wannan ƙauyen. Ƙwarai da gaske wannan riga ta zauna hannunsu baki ɗaya.
نعم. ودنبسة.
Aka zo mai da kadar, shine shinhiɗa kadar mai taushi.
فألبسه القميص.
Aka ɗaura mai wannan riga, aka sa mai ita.
وأقعده
Faɗa yana ce masa.
يا إبراهيم.
Ya ce ya Ibrahim.
إن ربك يقول لك.
Lalle ne mahaliccinka yana gaya maka, ya ce a gaya maka.
أما علمت أن النار لا تضر أحبابي؟
Wai yanzu ba su sani ba cewa ai ita wuta ba ta cin masoyana, ai masoyana in sa su wuta ba ta cin, ba ta kama su.
قال إبراهيم.
Ba su san haka ba ne, har suka nemi kama ka suka ga cewa su yi ma azaba da wuta. Kala Ibrahim, Ibrahim ya faɗa.
ما كنت أياما قط أنعم مني من الأيام التي كنت في النار.
Min al-ayyamin allati kuntu fi nar. Yace wallahi ni tun da nake, tun da Allah ya yi, ban taɓa jin daɗin rayuwa ba, in samu su kwanuka wanda ake jin daɗi a cikinsu, ban taɓa ji ba kamar kwanukan da na cikin wannan wuta.
نعم. ثم
Ma'ana an sa shi dan ya sha wahala, sai Allah ya juya abin ya koma daɗi. Ya ce shi tun da yake rayuwar shi bai taɓa samun kwanukan da ya ji daɗi ba, halin da ya samu jin daɗi ba kamar wannan lokaci sai da yake cikin wannan wuta.
ثم نظر نمرود.
Ana nan ana sauraron bayan yana cikin wutarsa wannan da aka sa shi yana jin daɗi. To sai Namarudu shi wanda ya sa aka sa shi, bayan an sa shi kwanuka an tabbatar da yanzu sai labari. To sai leƙa ta inda yake dama akwai wani bango da aka yi dogo wanda za a riƙa leƙawa a ga. Fara'ahu, sai Namarudu ya gan shi fi rawdatin, cikin wani irin dausayi. Wal malaku, mala'ika qa'id yana zaune ila jambi, yana rabe da shi.
فناداه: يا إبراهيم،
Sai ya kira shi ya ce ya Ibrahim.
أن إلهك الذي بلغت قدرته بينك وبين النار لكبير.
Balagata an hala bainaka bainan nari. Shi ne mai rudu da ya diba ya ga yadda wutan nan ta kan kama, da irin shirin da suka yi mata, da irin ginin da aka yi, sai da aka yi mai ƙarfi. Aka zo aka sa shi wakari, aka zanna, aka yi gini, aka gewaye, aka kawo abin da duk za a kawo na wuta aka sanya gabas da yamma, gusun da arewa, aka bar hili tsakiya, shi ko aka kawo shi aka saka tsakiya. To aka hura wutan nan ta ci, sai aka diba shi da marudo ya leƙa, yana leƙawa kaga irin wanda aka sa shi wannan wutan, ai ko ganin shi ba ai ko alama shi ba a gani, tunda ai to ba za a yi duka baki da. Sai ga Ibrahim zaune shi da wani mutum suna ta hira bisa wata shimfiɗa ta musamman, can ga wata kular ruwa, nan ga wani abu haka na jin daɗi, nan ga wasu kofuka, ana kamar dai an je wani gida ana an tattalan mai wani wuri na huta. Sai ya ce inna ilahaka, ya ce Ubangijinka allazi balagat, wannan da ƙudurarsa ta kai
الذي بلغت قدرته أن حال بينك وبين النار
har ya kare ka tsakaninka da wannan wutai, kai lalle mai girma ne, kai girman sa ya isa.
لكبير. هل تستطيع أن تخرج منها؟
Wai sai tambaye shi, wai shin ko kana da dama ka hito, kana iya tasowa ka hito yanzu?
قال: نعم.
Ya ce ƙwarai mako.
قال: هل تخشى إذا قمت أن تضرك؟
Ya ce wai yanzu ko dan ga wutai tana ci gehe gehe tana nan, shi ko yana tsakiya. Ya ce yanzu ba ka jin tsoron in ka taso za ka hito ka ratso cikin wutai za ta cuta maka?
قال: لا.
Ya ce a'a, ban jin tsoron komi.
قال: قم فخرج منها.
Ya ce to taso hito da kanka daga cikinta.
فقام إبراهيم يمشي فيها
Sai Ibrahim ya tashi yana ratsowa cikin wutan nan
حتى خرج منها.
har sai da ya fito daga cikin wutan nan.
فلما وصل إليه
Yayin da Annabi Ibrahim ya zo wajen Namaruzu har ya kawo ɗansa, sai ya ce mai, ya ce ya Ibrahim, manar rajulun lazi,
قال له: يا إبراهيم، من الرجل الذي رأيت معك مثلك في صورتك
ya ce ah, ni na ga wani abu mamaki, sai sanda na leƙa wutai sai na gan ku zanne tare da wani mutum. Wai shi wani mutum ne na gani kuma kamar ku ɗaya, na gan shi kuna hira tare da shi, yana zan tare da kai, wane ne wannan?
قائدا إلى جنبك؟
Yana zaune raɓe da kai.
قال: ذلك ملك الظل
Ya ce wannan mala'ika ne na inuwa.
أرسله إلي ربي
Ubangiji na shi ya aiko shi gare ni dan ya ebe mani kewa a cikin wannan wuta.
ليؤنسني فيها. قال نمرود: يا إبراهيم، إني مقرب إلى إلهك قربانا.
Sai Namaruzu ya ce, ya Ibrahim, ya ce wannan Ubangiji naka yana da girma. Ya ce gaskiya zan shirya mashi wata walima, Lalle ya kula da kai, to ni ko zan mai wata irin hidima mai in mai wata walima ta musamman.
حين أبيت إلا عبادته وتوحيده.
Saboda ka kiya, ka bijire, ba ka yin komai sai dai ba bauta mashi ka kaɗaita shi, to ni kuma zan taya ka amma wato da shi bai da abin yin walima, to shi zai mai walima ta musamman ya ma ubangijin Annabi Ibrahim.
وإني ذابح له 4000 بقرة.
Ya ce ni zan yanka mai sanuwa 4,000 a yi walima a yi shagali saboda irin wannan kiyayewa da yawa.
قال إبراهيم: إذا لا يقبل الله منك
Sai Ibrahim ya ce, ya ce ai ko kayi Allah bai ansa.
ما كنت على دينك
Matuƙar dai kana bisa wannan al'ada ta ka, in dai kana bisa wannan hanya ta ka baka ɗayyanta Allah ba, to ai Allah ba zai ansa ba.
حتى تفارقه
Har sai ka bar wannan ba a wannan al'ada ta ka.
وترجع إلى ديني.
Ka dawo zuwa addini na.
فقال: لا أستطيع ترك ملكي،
Sai Malamaruzu ya ce, kai da wuya in bar mulki na, ba da ikon mai mulki na.
ولكن سوف أذبحها له.
Amma dai lalle ne zan yanka mashi, zan mashi wannan hidimar.
فذبحها له نمرود.
Namaru da ya yanka wannan dabbobi aka yi walima aka ci.
وكف عن إبراهيم عليه السلام.
Amma tun daga sannan sai kame hannun shi gaba da cuta ma Annabi Ibrahim. A to tun da kayi abu ka ga bai amfani ba, ai dole ka bari ko? Wanda shi wannan irin abu ya ga Allah ya fito shi, ai ya san ƙarshen da in shi wani ma ai dai ya san tsira za a yi. An ce akwai wani mutum kamar da Malam Shehu Islam ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce akwai wani mutum da ya ce ai wannan wuta ya dama ba ta ƙone ba. Ibrahim ya riga wani sihiri ne ya mata wanda ba shi wai dan ya sauke lalata magana, ai ba shi kaɗai ba, ko me aka sa ma ai bai ƙone ba. Ka gane ko? Wai ko me aka sa cikin wuta bai ƙone ba, kuma a jaraba a gani. Wani mutum ya shahada ya ce shi a jaraba shi ana sa ba ƙara ganin shi ba. An gane ko? Shi wannan da yake cewa ai ko me aka sa bai ƙone ba. Ka san wuta tana tashi haka, tana ɗan tartsatsi haka. To wannan ɗan tartsatsin da take sai faɗo mai ga fuska. Fuska idan da ta ƙone duka baki ɗaya. Kaga ya gane tana ƙonewa ke. Allah ne ya tsare da Annabi Ibrahim. Dan ita wuta ce babban azaba Allah. Kaga Allah ta kira yake yana cewa innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayra alizuqul azab. Ba azaba kamar wuta. Shi yasa Allah ke cewa yawma idhil la yu'azzibu azabahu ahad wa la yusiqu wasaqahu ahad. Saboda haka wuta tana da azaba ƙwarai da gaske. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi cikin ma azumin nan, cikin hadisai wanda yake faɗaitarwa a riƙa roƙon Allah cikin watan azumi, sai ya ce ku riƙa neman Allah ya ba ku aljanna, ku riƙa neman Allah ya tsare ku daga wutar lahira. Wai ma'ana dan dai a sa mu hanya kan mu ta roƙe roƙe kala kala, mu ta roƙe roƙe a ba mu kaza, a ba mu kaza, a ba mu kaza. Ce cikin roƙon da za ku yi, ku riƙa roƙon Allah ya ba ku aljanna ya tsare ku daga wuta. Kuma akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ina mamakin mutum ya ɗaga hannun shi sama ya riƙa roƙon wani abu ba aljanna ba. Wai ga aljanna haka roƙi wani abu. Kuma ina mamakin wani mutum wanda zai riƙa ɗaga hannun shi yana neman tsari daga wajen Allah ba wuta ba. Ai wuta ita kamata kawai mutum ya tsaye ya nemi tsari daga wuta. An ce duk mutumin da a kullum safiya ko kuma a yini zai ce Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, ya faɗi haka ya ce Allah ka raba ka tseratar da ni daga wutar lahira, Allah ka tseratar da ni daga wutar lahira. Ka faɗi haka so to ita wutai za ta faɗa ta ce bawa na yana ne bawan kawa ne yana neman tsari daga gare ni, Allah ka tseratar da shi daga ni. To sai ce Allah ta ce na tseratar da shi. Ana son mutum ya riƙa neman Allah ba shi aljanna, ya riƙa neman Allah sa ya tsare shi daga wuta. Saboda in ka samu tsira daga wuta, ka samu shiga aljanna, ai faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ai duk mutumin da aka raba daga wuta, aka nisanta shi daga wutar lahira, aka sa shi aljanna, ai wannan ya samu rabo. To saboda haka lalle ne ai ƙoƙari a riƙa neman tsari. Ga shi su ma kafirai sun ga ba wani abin da ya kamata a yi mutum azaba da shi kamar wuta. Wani mutum yana cewa wai mutane suna saban Allah, suna ganin kamar Allah ya manta da su. Mutum yana da shagalin gaban shi, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, Wani ma har cikin ransa ya riƙa ganin ko ma wai azabar da ake cewa za a yi kila bayan ta za a yi ba, ko ya ce ba su sani ba, Allah abin wuce ta kai shi gare. Wai kai kadai abin da kake yana da abin da zai wuce ta kai duk a saban da za ka yi to ai wuta ta isa ko mutum an ce wanda ya fi kowa jin daɗi duniya, inda akwai da kowa jin daɗi, to a ɗauko shi bayan ya mutu sai a tsoma shi cikin wuta sakan ɗaya, a ɗauke shi da an tsoma shi sai a tambaye shi, wai ko a duniya ka taɓa jin daɗi? Ya ce wallahi tun da ya bai taɓa jin wani daɗi ba, saboda wannan ɗan tsoma shin da aka yi. Mutane da an ce ai ana sa mutum wuta a hiddo shi, a cece shi ya kwana kaza a cece shi, ai mu ta ko minti ɗaya kai matsala ta samu. Amma ne mutum cikin aljanna a ce ai shi dan wuta ne, daga wuta aka hiddo shi, ai matsala ta samu ko? Ai yanzu haka mutum ya wani abu wanda aka tsare shi gidan yari ko wata sata sata haka ko wani abu abu haka ya taɓa yi, bayan can sai aka hiddo shi, ka gane ko? Wata rana ƴaƴan ta riga gaya magana ba tun da babu kuna hajji har sai da ya saboda abu kaza, saboda abu kaza. Kaga shi yasa wani Shabli wala mashal islam yana faɗa cikin tafsirinsa, Shabli babban wali ne, yake cewa, yake kukan zunubin sai yana cewa wa sau a tawo, wa sau a tawo walau gufirat. Yace kai can zunubi na ko an ce an yahe mani, ai dai an yi abun kunya. Wai ko Allah ya ce ya yahe mashi, to ai shi ne abun kunya ya riga ya same shi. Ai in ka dibi haka kamar yanzu ne a ce mutum ya yi wani laifi mummuna, amma sai aka sa shi lokaci ko laifin shi ya kare aka hiddo, ko irin masu lokacin da ake zuwa ceto, in ko gwamna ya je ko wani babban mutum ya je, aka je aka hiddo shi, aka ce a hiddo shi da ya sadaka. To ai da an dibe ne za a ce ya taɓa zama wanka, to zaman da ya kai ai abu kaza abu kaza ya kaga dai ba daɗi. Shi ne ke cewa sau a tawo walau gufirat. To ya kai can zunubi na ko an yahe man dai, ai na ji kunya ne, Allah ya dibe ne ce ni ne abu kaza, to ai na ji kunya ne. Mutum ko ya shiga aljanna, in dai ya shiga wuta ya zarce ta, to ko an shiga aljanna, in an shiga aljanna wannan abu yana ne mai kai a cikin ransa. Saboda haka mutum ya babba cewa wai ya ta sabo, in an je aljanna ai za a hiddo shi. A'a, ko an hiddo ka akwai matsala ƙwarai da gaske, tunda ya hiddo mutum da ya ga za a riƙa duba shi a ce ya dai ɗan shiga can wurin, to ba daɗi. To muna fata Allah ya bani tsari daga wuta. Akwai wani mai wa'azi ya yi wa'azi, ana ce shi Musa Koko, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, in ya magana wuta sai ce ya Ubangiji Allah kai mu tsari da wuta. Gaskiya wuta ya kamata a nemi tsari da ita. Allah ya kare mu daga ita. Ko ta duniya ga ta nan aka ɗan maci ta zo ta yi wannan cikin kwanan nan sai ta tada mana hankali ko ina ga wanda za a ce hali ne fiha abada ko Allah shi kiyaye mu. Barka maza Allah.
قوله وبقوله وسلاما.
Da ya ce wa salama,
أي ولو لم يقل على إبراهيم
da bai ce ala Ibrahim ba,
لما أحرقت النار أحدا
da wuta ba ta ƙara ƙona wani ɗaya ba.
ولما أوقدت.
Da aka ce wa salama sai ya ce ala Ibrahim, shi kaga akwai hikima cikin magana. Ki zama lafiya a bisa Annabi Ibrahim. An ce da bai ce ala Ibrahim ba, lama harakatin na da wuta ba ta ƙona ahadan wani ɗaya ba, wala ma kuke da ba ƙara hura ta ba.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
A kaga mu yanzu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi albarkacin manzon Allah, irin mu'jizar da Allah ya ba Annabi Ibrahim, su mutanen manzon Allah sai aka ba su ita karama albarkacin Annabi Ibrahim ne, a albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A to ai yanzu ma ga mu cikin wuta ta yi mu sanyi, ka gane ko? Yanzu da an kawo AC aka sanya, ka gane ko? Sai ka duniya yayi sanyi, wuta ce ba, amma barda kuma salama ko? Ga wuce ana zanne ba ku da ruwan sanyi gidan nan, wallahi ai ba mu da wuta. Ji wannan magana ba. Ba ku da ruwan sanyi gidan nan, wallahi ba mu da ruwan sanyi saboda ba wuta. Ka gane ko? Kaga ga barda ga salama. Kaga albarkar manzala gada gada can in aka ce ai nan gaba mutan al'umma, wata al'umma za ta zo sai su sa abu wani abu wurin wuta, in suka sa shi wuta sai ya sanyi ƙwarai, ruwan sai ya sanyi, ɗakin sai ya sanyi, mota sai ya sanyi. To ya wuta kuma za ta riƙa sa sanyi. Ka gane ko? Amma saboda albarkar manzo Allah, abin nan da aka ba Annabi Ibrahim mu sai aka ba mu. Ka gane ko? Sai mu shiga cikin mota mu kukkulle. Ka gane ko? Sai mu buɗe AC, sai daga tana ba mu sanyi lafiya.
Sai mu shiga ɗakin mu, sai mu samu baradan wa salama, kuma daga narun yake. Wannan an ba mu ne albarkacin albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da Allah ya ba wani annabi, annabawan ya zama mu'jiza gare su, su al'umman manzan Allah, wai ba ta karan musulmin ba, har ma wanda ba musulmi ba cin gaji abin su ci. Sun samu wannan albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Annabi Sulaiman zai zo nan gaba, Allah ba shi jirgi ruwa sharu farawa sharu, a ba shi jirgi wanda yake ɗaukar sa, fasakharna lahu riha tajri bi amrihi ruhan haythu asab. Duk inda ya ruwa jirgin nan ya ɗauke shi ya kai shi. To amma ku al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi Allah ya ba mu ko shi can shi kai aka ba shi annabawa. Mu ko al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hawa da wasu ba sai shiga jirgin su. Dan ka ɗauka sai a ɗauke ka nan wurin da ka dan biya yan kuɗin ka shikenan, sai ka wasu ma cikin mahasa suke da kansu. To kaga wannan wata mu'jiza ce tashi shi Annabi Suleiman, amma kuma mu al'umma manzo Allah albarkacin mai gidanmu Allah ya ba mu wannan abu.
نعم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Wa aradu bihi kaida, su Namaruzu da shi da jama'arsa suka nemi mugun tanadi, suka kulla ma Annabi Ibrahim mugun tanadi. Da suka kulla mugun tanadin nan, wa huwa tare shine konawa, sa shi wuta. Fa ja'alnahu, sai muka sanya su al-akhsarin, su ne mafi tabewa fi muradihim, cikin abin da suke nufi. Sun yi nihin za su wulaƙanta masoyin Allah, to sai Allah ya kare masoyinsa. Shi ma wannan ya kamata mu duba saƙon da yake ta faja'alnahum al-akhsarin. Qawluhu faja'alnahum al-akhsarin, sun nemi mugun tanadi ga Annabi Ibrahim su kona shi a gama da shi, to shi kenan sai Allah ya saka tabe, ba su samu abin da suke buƙata ba.
أي لأنهم خسروا السعي
Domin su aikin su sun yi asarar wannan aikin da suka yi.
والنفقة،
Wannan aiki da ciyarwa da aka yi, mutane suka riƙa ɗauko kuɗinsu suna kawowa a gudunmuwa a kona Annabi Ibrahim, sai ga shi an yi ciyarwar banza, an yi asara kan wannan kuɗin da aka kashe.
فلم يحصلوا مرادهم.
Ba su kai ga abin da suke nufi ba.
ويحتمل أن المراد بالأخسرين
Kuma yana yiwuwa cewa da aka yi sun yi nufi za su yi mugun aiki ga Annabi Ibrahim, sai aka sa suka yi asara, su suka zama halakakku.
الهالكون، لأن الله سلط عليهم البعوض
Domin Allah da ya tashi rama ma Annabi Ibrahim sai ya aiko masu sauro, sauro wannan sauro wannan wanda ke cizon mutane.
فأكلت لحومهم
Sai sauran ya riƙa cin naman jikinsu,
وشربت دماءهم
sauran ya riƙa shan jininsu, ya shanye musu jina ne.
ودخلت في رأس نمرود بعوضة
Ai sai aka samu wani sauro ya shiga ta hanci, sarar kawai sai fada daga hanci sai ya shiga cikin kan Namaru, sai ya halaka shi.
فأهلكته. ونجيناه.
An ce sauran ya shiga cikin kan shi sai da samu shekaru masu yawa, sauran na ta azabtar da shi. Sauro ɗaya ne. Su wa'annan wanda duk wanda shiga cikin aikin sai Allah sa sauro ya kama cin shi, ya kama cizon shi, ya kama sauran na azaba ne. Suka cije suka shi, shi kuma da maruzu saboda shi ne shugaban masu laifin. To sai sauran ya shiga cikin hanci, da ya shiga cikin hanci sai ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, sai riƙa yawo cikin kanshi, sai ya zamana an bai wani ɗan mabugi haka duk inda ya ji ɗan cizon sauran ya bugai, aje aka mai wata ɗan hama hama haka. To da ya ji sauran ya ciza, inda ya ciza sai ɗan buga daidai wurin, sai ga shi ga cizo ciki ga bugu kuma ne makan shi, shi ne makan shi azaba. An ce har ya zamana cewa duk mutumin da yake mahi wanda yake jin daɗin shi, wanda zai shiga guduma ne riƙa buga mai ka. Ga shi sarki shugaba wanda ya mallaki duniya ne daga baki ɗaya, amma sauro ɗaya ya zama matsala gare shi. Da ka zo abin da za ka mai hidimar da za ka mai da yake ji ma daɗi, ka an sa ka riƙa kwankwasa mai kan nan, kana buga mai kan nan. Ƙarshe dai da kan ya kai ya rufe, ya rufe, da yake azaba ce aka yi niyyar yi mishi. Inda kashe shi aka ga ai su ma sai da suka yi shawara wace irin azaba ya kamata su ma Annabi Ibrahim. Sai aka ga in aka kashe shi aka sa takobi aka sare shi ai ba ai ba, a'a a yi mai wata azaba wanda zai kori tukun sannan ya mutu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.